Bayan na yi bidiyo ɗazu bai fi minti 5 zuwa cikin nasara da Allah yake bamu akan makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su Alkanawi. Bayan na gama sai ga kira ta WhatsApp, Alkanawi ya kira ni, wai saboda rashin kunya wai Alkanawi zai mun nasiha guda uku. Nasiha da ya fara ta farko, wai in ji tsoron Allah. Yanzu dan Allah in ba lalacewan al'amura ba da lalacewar rayuwa, yanzu Alkanawi kai ne zaka kalle ni, ka kalli ido na, ka ce in ji tsoron Allah. Yanzu akwai maha'inta marasa jin tsoron Allah irin ba wahabiya irin kama. To alhamdulillah, nasarar da nake faɗi shine na ƙalubalanci Anas, na ƙalubalanci Alkanawi. Alhamdulillah, yanzu saboda firgici da tashin hankali da suke ciki, yanzu nan sai ya kira ni ya ce ya gani live, wai yana ce mun zai karanta mun wani wuri cikin Jawahirul Ma'ani in ji irin abun da ake faɗi na ɓarna na ɗariƙa. Nake ce masa, haba Alkanawi, wannan abun kunyan ina za ka je da shi? Mu je mana duniya a haska mu kamar yadda aka haska mu ranar Lahadi, na riƙe ma wuya ka kasa kwacewa, kowa ya ga abun da aka yi. Na riƙe ma wuya ran Lahadi ka kasa kwacewa. Na ce a kira Anas, Anas ya kira waya, duk duniya ta ji. Ya ce ya ba da rana ranar Laraba jiya kenan, 3 ga watan 7 shekara ta 2020. Shi da kansa ya kira Anas ɗin, ya ba da lokaci, duk duniya ta ji, kuma ya ba da maudu'i, kuma na karanta maudu'in ma ɗazu. Na nemi Anas a waya, muka yi magana da shi, ya ce mun sai ya yi shawara. Daga nan bai kuma kira na ba. Sannan na kuma kiransa ya ƙi ɗaukan waya, na kuma masa magana ta WhatsApp ya iya ɗauka. Ya gudu wa zama da ni. Ku da kuke cewa Anas zai iya tinkarar Sharu Ibrahim Sale, shi kaɗai za ku haɗa shi da Sharu Ibrahim Sale ya ishe shi. Wai yanzu sai gani wanda sunana babu in ka haɗa ni da Sharu Ibrahim Sale, amma na nemi Anas ya gudu. Wai abun kunya, yanzu Alkanawi ka dawo kana kira na ta private. Na yadda ka kira ni, amma mu je mu haɗu a platform ko na isha ɗin ne, mu je mu haɗu da kai duniya ta haska mu, ka tambayi duk abin da kake so daga Jawahirul Ma'ani yayi ƙasa. Amma abun kunya ka zo kana kira na ta private, kuma kar ka sake kira na ta private. In ka isa mu haɗu a filin daga inda duniya za ta gan mu. Wai har kana cewa tausaya min kake yi, wai har kana cewa wai yanzu ba ku da lokaci na. Eh, da na fi ƙarfin ku ba, da na fi ƙarfin ku ba ku da lokaci na. In kuma ban fi ƙarfin ku ba, Anas ya zo ya tattauna da ni akan maudu'in da ya bayar a cikin firiya da tafsir da shi Ibrahim. Amma Anas ɗin nan zan nana ta, duniya tana kallo tana ji. Anas ɗin nan shi ya kira a waya ana ji, shi ya bada ranar Laraba, shi ya bada maudu'i, kuma ni na sake kiransa a waya ran Litinin, na kira shi ran Talata, na yi magana ta WhatsApp da shi ranar Laraba. Ina yake? Matsorata, maƙaryata, maha'inta. Wai amma duk wanda rashin kunyan nakun nan, idan da kuna taka malamanmu wanda sun shagala da Allah, sun shiga cikin lamarin Allah, ba sa ma ganin ku balle su ga abin da kuke yi, su ƙyale ku. To ina gaya muku, karen bana maganin zomon bana. Wallahi muna daidai da ku. Wai kana cewa kana jin tausayi na, in ka tausaya mun Allah ya tsine maka. In ka tausaya mun Allah ya tsine maka, ni bana tausayin ka. Saboda haka a shirye nake ka fito mu haɗu a inda duniya za ta nuna mu, ba ka lallaba kana kira na ta private don munafurci ba. Ko bar ku ji wani munafurci, duniya ku ji da kyau. Dan me ba zai kira ni ta inda zan iya recording din abun da za mu yi da shi ba, saboda in sa wa duniya a ji me muka yi da shi? Amma don munafurci ya zaga yana kira na ta WhatsApp, abun nan video, abun nan call. Saboda haka ka ce kana tausayi na, Allah tsine maka in ka sake tausayi ni. Sannan ina jaddadawa, wai kana cewa wai ba ku da lokaci na, da na fi ƙarfin ku ba? In ba ku fi ƙarfi na ba, in ban fi ƙarfin ku ba, ku fito mu haɗu a inda muka haɗu ranar Ladi da kai, duniya ta nuna mu. Wannan kenan. Kuma kar ka sake kira na, na girmi ka kira ni a waya. Bari zan isar da wani sako daga Ibn Taymiyyah, ko ma ku ji, duk wanda ya isa ba wahabiyan duniya ya fito ya kare wannan magana. Annabi Ibn Taymiyyah.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine da muqamin asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda ba. Ya faɗa a cikin daqa'iqut tafsir a juz'i na 2 shafi na 121, yake cewa wa ta'aqqara al-masihu anil maqamil Mahmud alladhi khussa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama huwa min fada'il al-masih wa mimma yuqarribuhu ila Allah salawatullahi alaihim ajma'in. Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa Annabi Isa ne yayi jinkiri ya zo a makare, shi yasa bai samu muƙamin nan na muƙamin Mahmud ba. Wannan muƙami na muƙamul Mahmud muƙamin Annabi Isa ne, jinkiri yayi bai zo ba, ba muƙamin Annabi ba ne. Wannan Ibn Taymiyyah ne ya faɗa. Saboda haka a zo a mana bayanin wannan bayani. Allah ne ya kuskure kenan, abu na farko kenan. Sannan Ibn Taymiyyah ya faɗi cewa annabawa suna da zunubi, ya faɗi cewa annabawa suna aikata zunubi. Har ma idan muka duba a cikin ɗariƙ hijrataini na Ibn al-Qayyim ya ce annabawa suna laifi. Ya kafa hujja da ayan nan ta inna fatana laka fatan mubina, inna fatana laka fatan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Ibn Taymiyyah yake cewa ba annabi ba, duk annabawa ma suna zunubi. Kuma ga littafi nan, gashi nan mai suna Dariqul Hijratayn, littafi ne na Ibn al-Qayyim. Kowa ya san waye Ibn al-Qayyim a cikin tafiyan Wahabiya, a cikin tafiyan Salafawa. Ga abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafin, yake ƙara ƙarfafan magana Ibn Taymiyyah. A cikin baiti yake cewa law lam takun at-tawbatu ahabbu al-ashiya'i ilayhi lama asaba bizambi akrama al-khalqi alayhi. Wa in ba don tuba shine abun da Allah ya fi so ba, da wai mafificin halitta gaba ɗaya da bai aikata zunubi ba. In ji Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana zargin manzo Allah mai zunubi ne, a'udhu billahi. A cikin littafin ku gashi nan Dariqul Hijratayn, Ibn Qayyim yake tabbatarwa. Saboda haka kwama tala da kaskantar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dake cikin littattafan ku, wallahi idan an buɗe su ba za ku sake buɗe namu ba. Saboda haka wannan ƙalubale ne muka jeho, a je a san yadda za a warware wannan matsalar da ke cikin wannan littafi. Gashi nan Dariqul Hijratayn da Ibn Qayyim ne, wanda a cikin sa yake tabbatar da wannan magana ta Ibn Taymiyyah. Saboda haka ba mu da lokacin da za mu ɓata a kanku a yanzu. Muna da abubuwan yi da lazumominmu da karance-karancenmu na Alkur'ani. Ba irin ku ba ne zauna gari banza wanda ba ku da aiki sai bibiyan wasu abubuwa da kuke ganin aibi ne na mutane, iya aikin ku kenan. Saboda haka mu za mu zauna za mu yi karatu, kuma za mu ciro abubuwa da sharrance-sharrance da ke cikin littattafanku, tun da shi kuka zaɓa. Mu ba shi muka zaɓa ba. Mun san da sharrance-sharrance cikin littattafanku, amma da yake ba shine damuwar mu ba, ibadar mu da kuma gyara al'umma su koma na Allah shine damuwar mu. Ko kuma Allah ya ba ku aiki, kun shagala da abubuwan da bayin Allah wanda suka fi ƙarfin ku suke yi. To abun da yasa ba za mu yi shiru ba, dan duniya ta gane sharrin da kuka kunsa ya fi sharrin da kuke cewa muna da shi. Saboda haka idan har kana da buƙata kai Alkanawi, ba munafurci ne da kai da tsoro ba, kana kira na ta bayan gida, ka fito ka kira ni a fili, duniya ta gani, ka kira ni mu haɗu da kai ko a Isha FM din ne. Amma wai don baka da kunya, wai kana cewa wai baku da lokaci na, sannan kuma kana cewa wai tausayi na kuke ji. Na faɗa, in ka sake jin tausayi na, Allah tsine maka Alkanawi. Ba ku da kunya, ba ku da mutunci, ba ku da albarka. Kuna tsammanin abin da kuke wa shehunanmu suna ƙyale ku, yanzu za mu ƙyale ku ne? Banza irin ku, ‘yan iska irin ku, ba za mu bar ku wallahi. Mu haɗu da ku a buga, in ilimi da ilimin ne a buga. Mu ba mu alfahari, ba mu da ilimi, amma ku kan muna da ilimi akan ku. To mu haɗu da ku mu buga, duniya ta gane waye mai gaskiya, duniya ta gane waye makareci. Shehu Ibrahim ya girme ku, ya girmi iyayenku, ya girmi Ibn Abdul Wahhab, Ya girmi Ibn Taymiyyah, duk wahabiyar duniya Shehu Ibrahim ya girme shi. Hassada ne da ƙyashi ya ishe ku akan Shehu Ibrahim, ko bayan da kuka yi da shi. A Kano kake, kai ka san waye Shehu Ibrahim a Kano. Ka san kuma ina ne waye ya kawo Shehu Ibrahim Kano. Waliyi ne Shehu Abdullahi Bayero. Sarki ne, waliyi ne, shi ya ɗauko Shehu Ibrahim ya kawo shi. Ba a yi naƙudan uwar izala ba ma balle a haifi uwar izala, balle ce naƙudan izala ta haifi izala a lokaci. Shehu Ibrahim ya zo ya ci duniya gaba ɗaya. Ba inda Shehu Ibrahim bai je ba, kana hasada kana ƙyashi. Na gaba da kai ma sun yi hasada ba abin da suka iya yi, ballanta na kai sabon tashe. Kuma wallahi tallahi in ba ku yi a hankali ba, karamar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala sai ta kai ku ƙasa, kuma za ku ci an faɗa mu. Mu mun faɗa za mu sake nanatawa duniya ta ji yanzu. Mu Shehu Ibrahim ya girmi mu mu kare shi. Matsayin Shehu Ibrahim ya girmi mu mu kare shi. Kamar dai yanzu misali a ce profeso ne ya yi wani rubutu, duniya ta yi ca a ce ɗan firamare zai kare shi, ka san ba zai yi ba. To Shehu Ibrahim matsayinsa a wajenmu kamar profeso ne da ɗan firamare. Da haka mu Shehu Ibrahim ya girmi mu a wurinmu a ce za mu kare shi. Amma muna kare Shehu Ibrahim ne don mutuncin mu, ba don Shehu Ibrahim yana da buƙatar mu bashi kariya ba. Yaushe yake da lokacin ku? Shehun da bai da wani abu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsa wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Na mallakar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zati na da ruhi na, fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsa wa ahli wa auladi, da iyalaina da kuma dukkan jama'ata, kai wa man bi tamassaka. Shi ya ce wanda ya ce nawa ne ma na kyautar wa manzan Allah. Shi wanda ya sallami komi ya miƙa wa manzan Allah, wai ku ne kuke da bakin da za ku taɓa shi Ibrahim, baki duk ƙazanta, ku ci mutuncin manzan Allah, ku ce annabi mutum ne kamar kowa, ku ce iyayen manzan Allah yan wuta ne, a'udhu billahi, ku ce manzan Allah ba a cewa dan albarkan annabi. Wai yanzu ku ne za ku fito ku ga duniya ku ne masoya annabi, za ku kare annabi, har kuna ƙalubalantar ƴan ɗariƙa, ƴan ɗariƙan ma ƴan faidon shi Ibrahim. To ga ku ga Kano, su Malam Abbas Sadauki sun ishe ku. Malam Abbas Sadauki kadai ya ishi wahabiyan Kano. Don ranar na ji kana maganarsa a mota, ran da kuka yi wannan gayyan tsoron, kana cewa waɗannan yaran su Abbas Sadauki. Abbas Sadauki wallahi duk ba wahabiyan Kano, Malam Abbas Sadauki ya fi ƙarfinsa. Saboda haka ba abun da za ku iya da mu. Ina kuma nanatawa duniya ta ji, na yi bidiyo ne ɗazu, ina gamawa bai fi minti 5 ba, sai ga Alkanawi matsoraci ya kira ni ta bayan gida, inda gaske ne mu koma mu je mu haɗu da shi mana a fili, duniya ta haska mu. Na biyu, Anas ya sa ranar muƙabala jiya Laraba, ya bani maudu'i, na kira shi a waya mun yi magana, daga baya na kira shi ya ki ɗauka, na jira ran Laraba ya ƙi ya fito. Matsoratan banza, matsoratan wofi, wai har ku ne za ku gaya wa duniya, wai har kai ne zaka mun nasiya, wai kai Alkanawi, wai kana mun nasiya da abuku, wai na farko kana can mun ji tsoron Allah, amma baka da kunya wallahi. To bari ga ma na girmi duk abin da kake ji da shi, kuma in tsagerance kake ji da shi, duk abin da zaka iya fitowa bakin kai faɗa, wallahi bakina zai iya faɗi. Ai Qur'ani Allah ya gaya mana, la yuhibbu Allahu al-jara bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah baya so a bayyana mugun abu sai wanda aka zalunta. To wallahi ko me ka faɗa bakina zai mayar mana shi. Kuma Ubangiji ya gaya mana, faman itada alaikum fa'atadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya ketara muku iyaka, Allah ya ce ku ketara mar iyaka daidai da yadda ya muku. To wallahi muna shirye, kar ku ɗauka da ne. Wallahi ba da ba ne, yanzu mun fito, duk tsagerancin ku da rashin kunyan ku muna daidai da ku. Bari in gaya ma gaskiya, wai ana zuga ka baka da kunya. Mu muna da kunya, amma maganin marasa kunya ne irin ka. Wai kana cewa kana jin tausayi na, ina ƙara fara in ka ce ka ƙara jin tausayi na, Allah tsine maka. Saboda ka sako ne na isar, kuma bari in gaya ma yanzu muka fara. Kuma wallahi muna nan mun ɗauko duk littattafan ku, dama muna da su. Mun san sharre-sharrance sharrancen ku. Abin da yasa ba ma faɗa, ba mu da damuwa da ku ne, mu muna da aikin yi. Muna lazimin safe, muna lazimin yamma, muna karatun Alƙur'ani, muna zikirin juma'a, ina muke da lokacin dan iska? To amma tun da kun ce littattafan mu su ne aikin ku, mu ma za mu ɗauko naku, mu ci gaba da zubawa shege kafasa. Saboda haka wannan sako ne kuma na fara ne. Allah ya mana jagora, Allah ya fahimtar da gaskiya, masu arziki su bita, Allah ya bayyana ƙarya, masu arziki su nisance ta. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkar Shehu Tijani, albarkar Shehu Ibrahim. Ba mu faɗi komai ba, ka daina kira na kawai, ka fita mu haɗu a kai da kai Aisha FM, tunda can kuka yarda da shi, a can kuke zuwa ku baje sharrin ku, to mu je can mu haɗu da ku. Kar ka sake kira na private, ko ka kira ni ba zan saurare ka ba don ban da lokacinka. Na fi ƙarfinka, na girme ka, na girmi duk wani ɗan izala ya kira ni private, mu je mu haɗu da shi a filin daga. Kar ka sake kira na ta private, matsoracin banza, matsoracin wofi. Ka kira ni mana mu je mu haɗu da kai a platform ɗin abun nan Isha FM. Kana kira na ta bayan gida, kana kira na ta bayan gida, wai kana jawo mu waɗansu maganganu a Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'anin nan da kake ganin sa ya fi shekara 150 a Kano. Saboda haka ɗan iska ɗan uwanka Lawan Tramol da ya ce zai karanta Jawahirul Ma'ani, kana gani yadda Sheikh Malam Abbas Sadauki, Allah ƙara mar yarda da girma, ya sa shi a gaba. Kai kana kallo ai, wai zai karanta Jawahirul Ma'ani, zai karanta Durratul Uqudud Durriya, sai Malam Abbas Sadauki ya sa shi a gaba. Ai kana ga yadda Malam Abbas Sadauki ya riƙe marnan, ya rasa inda zai sa kansa. To wallahi Malam Abbas Sadauki a Kano kaɗai ya ishe ku. Malam Abbas Sadauki kaɗai ya ishe ku. Saboda haka yasa ma kake jin tsoron sa, har rana a mota kana cewa wai waɗannan yaran su Malam Abbas Sadauki. Ilimi ba maganar yaro, kawai ilimi ilimi ne. Abdullahi ibn Abbas, Allah kara masa yadda, har annabi ya bar duniya shekararsa 15 ne, amma kuma shine turjumanul Qur'an, haka annabi ya gaya mana. Saboda haka Abbas Sadauki ma ya ishe ka. Saboda haka ka bi a hankali. Allah taimake mu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.